Ramadana wanda ake so ka ɗora shine yawan karatun Alƙur'ani. Ramadana dama shine watan Ƙur'ani, unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Da aka shi yasa ake so ka ɗora da yawan karatun Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani dama abokin tafiyar musulmi ne, ba a son rana ta fito ta faɗi baka buɗe Alƙur'ani ba. Yanzu waɗannan wayoyin su suke ɗauke mana hankali. Mutum sai ya awa 4, awa 5, awa 6 yana yin social media, amma ba zai yi minti 10 yana Alƙur'ani ba. Wannan ita take zuƙe imani. Mutum sai ya tabin labarai, ya yi tabin hawadis da sababbin abubuwa da ke faruwa, kuma gashi ka buɗe notification, duk wani sabon abu sai an tura maka, sabon fim, sabuwar waƙa, sabon iskanci, sabon manene, duk sai an tura maka a waya. Wani abun ma baka nema ba don tsiya sai a turo ma. Saboda haka ƙarshe in kai awa 6 akan wayarka aka ce ma zasta fati me ka amfana da shi a awa 6 nan, sai ka kasa faɗa. So da ka fara wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo. Duk da ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen musulmi sun yi ƙoƙarin yin application na Alƙur'ani domin ya rage maka cewa ko da a wayarka kana iya karatun Alƙur'ani. An zuba ƙurra, an zuba ƙira'o'i, an zuba malamai, an kawo yadda ma za ka iya yin hadda da wayar taka, yadda za ka iya kullum ka haddace shafi ɗaya. Kuma akwai ƙurra ɗin ma sai ka zaɓi wani malami kake so ya dinga maka karatun, kana saurara kana maimaitawa. Akwai application yana nan sama da mutum miliyan 150 suke amfani da shi a cikin wayoyinsu, amma wani ba shi da wannan application. Akwai application mai suna Wahyu, shi kuma an zuba littattafan hadisi guda 36 da sharhohinsu manya-manya. Akwai kutubu tis'a, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Sahih Ibn Majah, Abu Dawuda, Muwadda, Musnad, abin nan Sunan Darimi da Sunanul Arba da makamantansu. Saboda in za ka yi research ka dinga hawa kana yi. Akwai shafuka daban-daban irin su Saidul Fawaid, akwai irin su a Addurar Saniya, wanda su ma suna zuba littattafai, ana shiga ana bincike da makamantansu da yawa suna nan. To nan ya kamata ɗalibin ilimi irin su Almaktabatul Waqafiyya, ɗalibi ya dinga shiga yana research, yana duba sababbin littattafai da abubuwa. Akwai kuma duk manyan malaman na namu na sunna suna da channel akan YouTube. Akwai channel na Sheikh Usaimin, littattafansa da karatuttukansa. Akwai channel na Sheikh Muhammad Nasir Din Albani, akwai channel na Sheikh Abdulaziz bin Baz, akwai channel na dukkan malaman nan da kashe na sunna a duniya, suna da channel akan YouTube ko suna da shafuka akan Facebook, wanda in kana bibiya zaka dinga ganin karatuttukansu da laccocinsu da maƙaɗe, irin wasu fa'idodi da ake saka irin na minti 5, minti 3, minti 1 ɗin nan, zaka ga ana sassakawa. Irin waɗannan kaga mutum sai zama ya amfana da wayar ta ɓangaren su. Ƙur'ani so ake yi kai masa tsari. Tsarin yadda sahabbai suke yi, su suna da cikakken lokaci, sai abin da ƙur'anin ya rage suke ba wasu abubuwa. Muku sai abin da ya rage muke ba ƙur'ani. Su sun ga cewa da sallah da ƙur'ani ya kamata su cinye maka lokaci. Su da wasu suna kasa ƙur'ani kashi 7, shi ake kira subu'u, wanda mun zo mun tarar da iyayenmu suna yin subu'u. Duk sati sai an yi sauka, duk sati sai an sauke Alƙur'ani. Ranar da za a yi sauka iyayenmu ranar Juma'a, su fara Asabar su sauke Juma'a, ko su fara Juma'a su sauke ran Alhamis. Alhamis ɗin nan sai a yanka kaji, wasu guraren ma har rago ake yankawa. Duk sati a yi saukar Ƙur'ani, ka tara iyalanka ranar da zaka je minal jinnati wan nasi, duk a taro, kowa ya ji ƙarshen karatun da kai minal jinnati wan nasi, a yanka, a yi sadaka, a yi addu'a. Haka salaf suke. Yanzu wani sai a shekara bai ga minal jinnati wan nasi. Ka gani? Shekara guda cir bai fara alhamdulillah ya je minal jinnati wan nasi. Gashi kuma sabai duk sati, ma'ana a shekara za su ga minal jinnati wan nasi sau 52. Wannan shine madaidaici, baka wuce gona da iri ba, baka kasa gona da iri ba. Wasu kuma sukan rage su dinga kwana goma goma, kullum izu 6. Saboda duk wata za su yi sauka 3.
Wata 10 sun yi sauka 30. Za su yi sauka 33 a shekara. In Ramadana ya zo kuma sai a dinga yin sauka kullum kullum, saboda a yi 30 a watan. Wasu su 15, wasu su 30, kai an ma samu mai yin 60, ya sauke Ƙur'ani da safe, ya sauke Ƙur'ani da daddare. In Ramadana ya zo sai ce wannan watan ba lissafi, kawai ya ke sai inda ƙarfinka ya ƙare. Za ka sauka 60 yake yi kullum, sai ya sauke Ƙur'ani sau biyu. Akwai kuma masu yin sai ya yi ya dinga ɗaya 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 zuwa 20, da an shiga goman ƙarshe sai ya koma biyu biyu biyu, saboda yawaita karatun Ƙur'ani ya ƙara yawansa. Da an wuce kuma sai a koma subu'i, a koma sati sati. Amma abin da al'imamu Suyuɗi ya kawo, da ya kawo masu yi da yawa ɗin, ya kawo ce dai aƙalla aƙalla duk wata a ce ka yi sauka kullum izu 2. Ice wannan ta ƙi samuwa, saboda akwai masu saukar tadabburi. Shi mai saukar tadabburi in ma ya ɗaya a shekara ya yi kyauta. Saukar tadabburi shine duk aya in ka zo sai ka tsaya ka koma tafsiri kamar guda 100, ka ji duk me aka faɗa akan wannan. Bayan ka maimaita ta so 1000, sai kuma ka duba ka ga me malamai suka ce. So 1000 za ka maimaita ayar, sai kuma ka duba tafsiran da aka yi a kanta kafin ka shiga aya ta gaba. Wannan saukar in ka yi ta so ɗaya a shekara ma ka kyauta. Kowace aya ka maimaita ta so 1000, sannan ka duba tafsiri 100 ko 50 ko 20 a kan wannan ayar me suka ce. Kaga kana tafiya da ƙira'atan wa tadabburan wa amalan. Irin wannan kaji an ce Abdullahi da Umar ya shekara 8 a suratul Baqara. Ai ba wai sauri irin wannan da muke raga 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 kai ka gama ba irin sa ba. Ma'ana bi qira'atin wa ta'annin wa tadabburin wa amalin. Kuma dama Qur'ani manufar saukar da shi uku ne, in ka tsallake ɗaya ba zai tseratar da kai ranar alƙiyama ba. In kai ɗaya ba kai biyu ba, in kai biyun ba kai uku ba, duk kana ruwa. Qur'ani abu uku ne, kama riƙe su. In ka auna ka ga cewa ba ka da ukun nan, komai iya ɗayanka a cikin ukun nan ba zai tseratar da kai ba, sai ukun sun haɗu. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Atainahumul kitaba yatlunahu. To tilawa din ce salasatu a ƙasami. Akwai tilawatul huruf. Tilawatul huruf shine ka iya karatun Qur'ani, ka dinga karanta shi, to wannan matakin farko. Akwai kuma tilawatul tadabbur wal fahm wat tafsir, ka san fassararsa. Salaf ba sa yin karatu ba fassara. So da karatu ba fassara cutar mai karatun ne. Ka zo kai tilawa a ce ma ma'ana fa kubu kibu fiha hum wal gawun, ka ce me ake nufi kenan? A ce fassarawa za ka yi, me ake nufi da wannan aya? To shi yasa da mutum ya sauka sai i juyo da tafsiri. Ka juyo da tafsiri saboda Ƙur'anin ka san me kake cewa. Muka na mutum sai ya sauka 100 bai taɓa yin saukar tafsiri ɗaya ba. Mujahid ya ce sai da na yi saukar tafsiri 20 a gaban Abdullahi ɗan Abbas. Bayan ya haddace Ƙur'ani ya ce sai da na yi sauka 20 ta tafsiri. Kuma ina tsaye da shi me nan me ake nufi, ina tsaye da shi nan me Allah yake nufi, nan me yake nufi, nan me ake nufi, nan me zan gane nan. Saboda haka shine qira'atu wat tadabbur, sai kuma wal amal, sai aiki. In ka iya karatu zalla ba fassara, to baka shiga Qur'ani ba. In ka iya fassara ba karatun, akwai matsala. In ka iya karatun ka san fassara da ma'anar, amma ko ba aiki, duk abin da Qur'ani ya faɗa kun yi hannun riga. So ake mai Qur'ani ya fita a unguwarsu daban, ya fita a gidansu daban, ya fita a gurin aiki daban, a ga tasirin Qur'ani a jikinka. Qur'ani ya ce abu iyaye, sai baka bin iyaye. Qur'ani ya ce ka ai shirka, kuma kana karanta Qur'ani kana shirka. Qur'ani ya ce a sada zumunta, kuma kana karanta Qur'ani baka sada zumunta. Qur'ani ya ce a yi gaskiya, kuma kana karanta Qur'ani baka gaskiya. Qur'ani ya ce a zauna lafiya, kuma kana Qur'ani kana tada hankalin jama'a.
Qur'ani ya ce a kyautata maƙota, kuma ka karanta Qur'ani kana faɗa da maƙotanka. Na'am, Qur'ani ya ce a riƙe amana, a ba da amana. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kuma kana karanta Qur'ani ba a ga siffofin Qur'anin kwata-kwata a jikinka ba. Lima taquluna ma la taf'alun? Allah ce kabura maqatan, wato abin yayi mugun ƙi ne a gurin Allah ka dinga karatu baka aiki da shi. An taqulu ma la taf'alun. Saboda alqira'atu wat tadabbur wal amal. Cike nan, kakka ƙara kakka rage. Duk abin da za a yi maka bayani a duniyar nan, ƙarin bayani ne akan ukun nan, ko yadda za ka gane ukun nan ne: karantawa da fahimta da aikatawa. Tunda ato ya zaka aikata abin da baka karanta ba, kuma ya zaka aikata abin da baka fahimta ba? Kuma ka karanta baka fahimta ba, to ai saƙon ba na karatu ba ne kaɗai, na aikatawa, na fahimta ne. Yanzu a aiko maka wasiƙa kai ta karanta ta baka san me aka ce ba. Dole ka gane wannan saƙon na Allah me yake nufi. Yasa ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Limaza? Liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Liyatadhakkara ulul albab. Liyadabbaru ayatihi. Ka fahimci wani sako ake nufi, me ake nufi da nan, me ake nufi da can, an haɗa can da can me za a fitar. Da haka ka sa Qur'ani, akrama kallah, kakkai asara. Ko shafi guda ne kullum ka dinga yi, mafi karanci ka dinga shafi guda duk shekara ka yi sauka, tunda shafi 300 ne da huɗu ko? Kaga in kana yin shafi guda kullum za ka iya yi. Abu na huɗu da kai a